أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda ba a gushe ba ana gabatar da jerin maudu'ai daban-daban wanda suka shafi bita, wanda wannan shine maudu'i na ƙarshe da muke ciki, abin da ya shafi kyauta a cikin addinin Musulunci, hukuncin shi da sharuɗan shi da rukunan shi, wanda jiya malamai sun kwararo mana karatu a wane kyauta ne za a iya bayarwa a ansa, ya mutum zai yi adalci wurin kyauta tsakanin iyalan shi, menene bambanci tsakanin rashawa da ainihin kyauta. To yau insha Allahu za su ci gaba daga inda aka tsaya ɗin jiya, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu sauraro, ikon sauraron abin da yake daidai da aiki da shi, su kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ikon karantar da mu abin da yake daidai. Ba tare da bata lokaci ba, zan mika ma malamai abin magana, za su tashi daga inda suka tsaya jiya insha Allah. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu ta'ala da ya tara mu a wannan masallaci na ga Islamic Center da ke nan Yola a yau Asabar 26 ga watan Rabiul Akir, hijiran manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shekara 1442, wanda ya daidai da 12 ga watan 12 2020. Insha Allah, kamar yadda Mala ya faɗa, yau za mu tashi inda muka tsaya jiya da yardan Allah Maɗaukakin sarki. A jiya muna magana akan dalilai daga Alkur'ani mai girma da sunna na manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi. Lokaci ya cin mana muka tsaya a wurin, wanda insha Allah za mu karanta ayoyin mu yi bayani a kai, sai mu ɗora kuma bayan wannan nusus ɗin. Yana daga cikin ayoyin da muka kawo a jiya, Allah madaukakin sarki yake cewa ya habu liman yasha'u inasan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wannan aya na 49, Suratu Shura. Allah madaukakin sarki yake cewa yana ba da kyautan ‘ya'ya mata ga wanda ya ga dama, sannan wanda ya ga dama kuma ya ba shi kyautan ‘ya'ya maza, ko kuma ya ba shi maza da mata, ko kuma In ya ga dama ko ya bar mutum bakarare baya haihuwa. Wanda wannan yake nuna mana cewa shi haihuwa kyauta ne daga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake bawa bayinsa, kuma yana baya wanda ya ga dama, wanda shi fa'alun lima yurid, yana aikata gun da ya ga dama, ba wanda isa ya sa shi tilas. Don haka sai a nan yake ce mana ya ba mu wayansu mu an ba su kyautan ƴaƴa maza, wayansu kuma mata kawai, wayansu kuma sai a haɗa musu duka guda biyu, mace da namiji ko kuma maza da mata. Wannan abu ne wanda marufun ladal jami, abu ne wanda ya kasance sananne. Mafi yawanci za ka ga wani Allah subhanahu ta'ala ya azurta shi da ‘ya'ya maza ne kawai, ba mata a cikin ‘ya'yansa. Haka wani kuma Allah subhanahu ta'ala sai ba shi ‘ya'ya mata kawai, ba namiji a cikinsu. Sannan wani kuma ya haɗa mishi duka biyu, yana da ‘ya'ya maza da mata. Don haka wannan kyauta ce daga Allah subhanahu ta'ala. Abin da zai tabbatar maka da wannan shine sai kaga wanda bai haihun ba, duk dabaran duniya zai yi don ya haihu, bai zai samu haihuwan ba. Shi yasa malamai suke cewa babban kuskuren mutane da suke yi shine lokacin da mutum bai samu haihuwa ba ya ringa neman shi ko ta wani hanya, hanya da ta dace da wacce bata dace ba duka mutum ya dinga ta nema. Komai a rayuwar nan da za ka roƙi Allah subhanahu ta'ala, ka roƙe shi alkhairi. Ko menene ya kasance maka alkhairi ne a rayuwarka. Yana da kyau mu ringa lura. Idan mutum Allah subhanahu ta'ala ya baka kyauta na ƴaƴa maza kawai, to ka gode mishi, ka roƙi Allah subhanahu ta'ala ya sa musu albarka. Haka kuma idan ƴaƴa mata ya baka, musamman iri wannan guda biyun zaka ga suna kaiwa da kawowa, wanda sai sun samu ɗaya daga cikin wannan nau'o'i ɗin. In ma wanda yake da maza kawai sai kaga ya damu ya samu ƴa mace, haka wanda yake da mata kaga ya matsu sosai. Duk abin da Allah subhanahu ta'ala ya baka, to ka gode masa. Gashi a nan ya ce mana wani kan ma ba a bashi gaba ɗaya, to shi wanda ba bashi ba fa? To sai kai tun da an baka ko da guda ɗaya ne, to ka gode wa Allah subhanahu ta'ala. To lallai ‘ya'ya kyauta ne a gare mu, sannan kuma abun tambaya ne ranar gobe kiyama, za a tambaye ka game da inda ka riƙe su. To amma mu dai nan almuhim shine ya habu liman ya sha'u, yana ba da kyauta ga wanda ya ga dama. Shine kalmar mu nan ya habu, ya habu da ya zo har guda biyu a cikin wannan aya ɗin, yana ba da kyautan ‘ya'ya maza ko ‘ya'ya maza ko kuma ya haɗa duka guda biyu. Sannan aya ta biyu ita ce aya ta 50 a cikin suratu Maryam, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa habna lahu min rahmatina wa ja'alna lahu lisana sidiqin aliyya. Yace yana daga cikin rahamar mu, Allah subhanahu ta'ala yake cewa muka bashi kyautan harce wanda ya kasance na gaskiya kuma maɗaukaki, ya kasance yana iya faɗan gaskiya. A sai kenan ka kasance kana cikin masu gaskiya, Allah ya ma wani kyauta wanda ka tsaya ka gode masa domin ya ƙara maka. Kyauta ne kasance kana faɗan gaskiya, kuma yana cikin ramar Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da kai, ya dawo da kai kana faɗan gaskiya. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa mutum bai zai gushe ba yana faɗan gaskiya Hatta a rubuta shi ko ya dawo ta mai cikin ɗan aljanna. Kuma ita gaskiya tana shiryar da mutum har ya shiga mai aljanna din. Ita kuma ƙarya za ta ja mutum har ta rinjaye shi ta kai shi cikin wuta. Kenan idan Allah subhanahu ta'ala ya baka kana da harshe mai faɗan gaskiya, kana faɗan gaskiya a cikin magananka, to wani kyauta ne babba wanda Allah subhanahu ta'ala ya baka. Sai kai ƙoƙari kai amfani da shi ka gode wa Allah subhanahu ta'ala don ya ƙara maka. Sannan yana daga ciki aya na gaba yake cewa wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya. Yana daga cikin rahamar mu kuma muka bashi ɗan uwan shi Haruna ya kasance annabi a gare shi. Annabi Musa alaihi salam ya kasance harcen shi yana, malamai suka ce yana kaman i'ina, ba ya iya faɗan magana ta fita, sai roƙi Allah subhanahu ta'ala da ya bashi Haruna wanda ɗan uwan shi ne kasance shi ne mai yana taimaka mishi. Ya ce Allah ya bashi ɗan uwansa Haruna ya kasance mai zai taimake shi wajen duk lokacin da yake bayani, idan harcensa ya tsaya ko ya makale sai annabi Harun ya ƙarasar masa. To wannan daga cikin kyaututtukan da Allah subhanahu ta'ala ya yi wa annabawansa. Wannan kyauta ne kuma da ya roƙi Allah subhanahu ta'ala, Allah ya amsa mishi ya bashi wannan abin da ya roƙa ne. Wannan suratul Maryam aya ta 53. Sannan aya ta gaba yake cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Suratu Ali Imran aya ta 8 yake cewa ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana, kar ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu. Sannan wa hab lana min ladunka rahma, ga nan ma wa hab lana alhiba ta riga da ta sake zuwa a cikin wannan aya din, yake cewa Allah ka ba mu daga gare ka rahama, sa'annan innaka antal wahhab, kai lallai mai kyauta ne. Kamar yadda muka faɗa can baya kan ci Allah subhanahu ta'ala yana daga cikin sunayensa al-Wahhab. Sannan sai hadisai. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam min hadisi Khalid bin al-Adi fi riwayati Ahmad, man jaa min akihi ma'ruf min ghairi ishrafin wala mas'alatin falyaqbalha wala yarudda fa innama huwa rizqun saqahu Allahu ilayhi. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake cewa daga hadisin Khalid bin Atiyin a ruwayar Ahmad yake cewa duk wanda man ja'a min aki ma'rufan, duk wani da wani abun alkhairi ya zo mishi daga ɗan uwan shi ba tare da ya roke shi ba, falyakbalha, ya karɓe ta, sannan kuwa kar ya mai da ita, domin wannan arziki ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya koro masa ya basa, sai ya karɓa. Kuma kamar da aka yi bayani a can wajen sharuɗanta cewa ita ko kuma shi kyauta ana bayar da shi ga wanda ma fi ka dukiya, ba kaman sadaka ba, dole sai ka je ka nemi wanda aka ce, kamar da Alkur'ani ya faɗi mutane guda bakwai, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, har zuwa ƙarshen aya ɗin. Ita kyauta za ka iya bayar da ita ko da wanda ya fi ka dukiya ɗin, wanda ya fi ka arziki, kana iya ka bashi. Kuma wani lokaci ko shi mai dukiya in ka ɗauko kyauta ka bashi zai ji daɗi. Ita kyauta ba ce sharaɗi ba ne dole sai ya kasance ka nemi wanda Kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa, wanda za a ba su sadaka ɗin ya kasance su ne miskinai da kuma fakirai da wanda bashi ya hau kansu da sauran dai wanda ayan ya kawo su guda takwas. Domin me yasa ana ba da kyauta? Ko don ka samu ya kasance danƙon zumunci a tsakanin ko ƙauna. Don haka kenan za a iya ba mutumin da yake da shi a bashi kyauta. Sai dai in ka bashi wannan, kar ka tsamman ka bashi wataƙila ka ce ko za ka jira lada ranar gobe kiyama. In za ka kana buƙatar lada, to ka je ka ba wayanda su ne fakirai kamar da Alkur'ani ya faɗa. Kenan sai ba kamar da muke zama a kan titi muke ganin ana rabar da abinci, baka san alaƙar mutum da mutum ba cikin Ramadan. Don ya ɗauki abinci ya je ya sauke a gidan mai kuɗi, sai ka ce don me zai haka? Baka sani ba, wataƙila dan uwan shi ne, wataƙila da yana da wata alaƙa ta musamman wanda yake tare da shi. Sannan kuwa zai wannan shi ma mai kuɗin zai yi, kuma shi ma yana da miskinai da suke ƙarƙashinsa zai ba su. Amma mu kullu al'adar mu, musamman a cikin Ramadan, ka ga ɗauko abinci an kawo gidan mai kuɗi, sai mu ringa yin faɗa, don me za a yi haka? To ai ba wanda ya hana. Sai dai kuma su ma masu kuɗin su ringa taimakawa ga fakiran. Ga Allah subhanahu ta'ala ya ce sadaka kan ma su ya kamata ka bayar ka ba su, su ya kamata ka nema ka ba su. Don haka duka ɓangare guda biyu ya kamata mu ringa lura. Idan mutum ya je ba da kyautan shi ga mai kuɗi, kar ka zarge shi akan haka. Su kuma masu kuɗin su yi haƙuri, kar su ringa mantawa da talakawa, su ma su taimaka musu, za su samu ladan ranar gobe kiyama. Sannan hadisi na gaba yake cewa an Aisha radiyallahu anha qalat kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yaqbalu al-hadiyata wa yutibu alaihi. Rawahu al-Bukhari. Daga Aisha matar manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, Allah yarda da ita, take cewa Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance yana karɓan kyauta kuma yana ba da tukuici. Duk mutumin da ya kawo mishi kyauta, to yana ba da shi ma tukuici. In ka kawo mishi, sai ya ɗauki wani abu kuma shi ma ya baka kyauta. Wannan shi yasa wani lokaci sau da yawa, musamman kuma talaka da ake ba su su raba mutane abu, sai kaga idan mutum ya zo suna bukatan su ma a taimake su. Amma wani in ka kawo mishi abun kyautan, ko duba ta ɓangaren inda kake. Yana da kyau, mun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi an ba shi kyauta kuma yana bayar da tukuici ga wanda ya bayar ko kuwa ga wanda ya kawo, musamman ga wanda ake ba su su rabar da abinci ko raguna lokacin layya. Ya kamata ce in aka kawo maka kuma kai kuka samu dai akalla wani abu dai wanda zaka ba su, su ma ka faranta musu rai. Wannan hadisin Bukhari ne ruwaito shi mai nomba 2585. Sai hadisi na gaba yake cewa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam laysa lana masalu saw alladhi ya'udu fi hibatihi kal kalbi yaki'u thumma yarji'u fi qai'ihi. Rawahu al-Bukhari. Daga Abdullahi bin Abbas, Allah yarda da su, dan baffan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yake cewa Annabi tsira da aminci Allah sabbata gare shi yake cewa ba mu da wani misali mummuna fiye da mutumin da zai ba da kyauta sannan ya dawo wa wannan kyauta ɗin. Sai ka bayar kuma ka ce ka fasa, wannan kyautan ba ta yi ba. Ka ba da kyauta kuma ka zo ka ce a'a ka fasa, wannan bai yi ba. Sai ga mutum guda wanda idan ma'aifi ya ba wa ɗansa zai iya karɓa. Insha Allah za mu karanta hadisi a gaba. Sai ce kalkalbi ya ki'u thumma yarji'u fi qai'ihi. Mutumin da ya haka yana nan kaman kare ne wanda ya amai sannan ya zo ya lashe amansa. Kamar da ake fada, kare ya yi amai kuma ya lashe mai amansa. To shine ga mutumin da ya ba da kyauta sannan ya sake dawowa ya ce mayar mishi da wannan kyauta ne. Sai ga ma'aifi kawai zai iya karɓa daga ɗanshi. Wannan hadisi mai namba 2622. Hadisi na gaba yake cewa an Ibn Umar radiyallahu anhuma wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لرجل مسلم أن يؤتي العطية ثم يرجع فيها إلا الوالد فيما يؤتي ولده. رواه أحمد. Daga Abdullahi Ibn Umar, Allah yarda da su, da kuma Abbas, Abdullahi bin Abbas. Da muna da masu ruwaito hadisi Abdallah Abdallah guda uku ko? Akwai Abdullahi bin Umar, sannan akwai Abdullahi bin Abbas, ga su mun karanta su, sannan akwai Abdullahi bin Mas'ud. To Abdullahi bin Umar da kuma Abdullahi bin Mas'ud aka samu wannan hadisin daga gare su. Yace daga Annabi tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, la hillu li rajulin muslimin, baya halatta ga mutum musulmi an yuti al'atiyata, ya ba da kyauta, summa yarji'a fiha, sannan ya sake dawowa ya ƙwace wannan kyautar da ya bayar. To baya halatta ga musulmi ya haka. Kenan a musulunci ba a bukatan ka ba da kyauta sannan ka sake dawowa ka ce a mayar ma da wannan kyauta ɗin. Illal walida fima yudi waladahu, sai dai mahaifi ciki abun da ya ba ɗansa. Idan mahaifi ne shi wannan yana da iko, shi kan ba ma kawai abun da ya ba ɗan ba, abun da ɗan ma ya tara yana iya ɗaukawa. Wannan shine abun da karantarwa musulunci. Don wani ya kawo ƙaran mahaifinsa, sai mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi me? Da kai da dukiyanka duk na waye? Na mahaifinka ne. Mu duba mu ga girmama da addini yawa mai iyaye. Don haka mahaifi yana da iko ya doki dukiyanka, amma sai dai kai baka da ikon ka taba dukiyansa sai da mai izininsa. Ɗa bai da ikon ya doki dukiyan iyayensa dole sai da mai izininsu. To a nan sai aka ce hukuncin mutumin da zai ba da kyauta sannan ya sake dawowa ya karɓe, wannan kan baya halatta. Sai a wuri guda ɗaya wanda shi ma'aifi idan ya bayar yana iya dawowa ya karɓa daga mai ɗansa. Sannan hadisi na gaba yake cewa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala wahaba rajulun li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam naqatan فأثابه عليها فقال: رضيت؟ قال: لا. فزاده فقال: رضيت؟ قال: لا. فزاده فقال: رضيت؟ قال: لا. فزاده فقال: رضيت؟ قال: نعم. رواه أحمد وصححه ابن حبان. Daga Abdullahi bin Abbas, Allah yarda da su, ya ce wahaba rajulun Li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam naqatan. Wani mutum ya ba manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi kyautar raƙumi. Fasabahu alaiha, sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi sai ya bashi mai tukuici, ya bashi kyauta bayan ya bashi wannan kyauta na raƙumi din. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, faqala radita, ya ce yayi maka? Sai ce qala la, sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ɗauko ya bashi, fazadahu, sai ƙara mishi. Sannan sai ce faqala radita, ya ce ya maka? Faqala la, fazadahu, sai ƙara mishi. Har sau uku. A ƙarshen sai ya ce na'am, ya ishe shi. Malaman suka ce wannan ba larabin ƙauye ne da ya zo aka ba sai ya ce a bai ishe shi ba, sai an ƙara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya sake ƙara mishi. Bai fushi ba, bai ce kuma a'a to shi baya son yanzu kyauta, sai ya ba shi. Shi yasa duk duniya ba wanda zai ma kyautan manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi. Shine wanda zai baka duk abun da yake hannun shi, shi ya zo na zero, ba damuwan shi ba ne. Zai bayar, ya bayar, ya baka, ya baka, ka zo ka karɓa. Kan ce wata ran ma ya zo ya sa tufafi, wani kawai yana fito, a lokacin da fito da wannan tufafin ya gani ya ce yana so, ya ce to jira ni, yana shiga cikin gida ya tuɓe ya bashi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana gaya mana gidan shi wata ran sai a kwana me ba yi girki ba, ko ba hura wuta ba, domin yana kyauta, sai ɗauki duk abin da yake da shi ya kyautar da shi. Wannan hadisin Ahmad ne ruwaito shi, sannan Hibban ya ingantar da shi. Hadisi na gaba yake cewa anin Nu'man bin Bashir anna abahu ata bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala inni nahaltu ibni hadha gulaman kana li, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akulla waladaka nahalta mithla hadha? Faqala la. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam farji'hu. وفي لفظ فانطلق أبي إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليشهد على صدقتي فقال أفعلت هذا بولدك كلهم؟ قال لا. قال اتقوا الله وادلوا بين أولادكم. فرجاء أبي فرد تلك الصدقة. متفق عليه. حديثي daga Numan bin Bashir ya ce lallai babansa ya ɗauko ni kyauta wanda ya ɗaya daga cikin ƴaƴan shi, ya ba ɗaya daga cikin ƴaƴan shi wannan kyauta ɗin. Sai kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mishi, to ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi na ba wa ɗana wannan kyauta ɗin. To sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi yake cewa, shin dukkan ƴaƴanka ka ba su irin wannan kyautan? Duk ƴaƴanka ka ba su? Sai ce la. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam farjihu. Sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce kame da wannan sadakan ba ta yi ba, wannan kyautan kai bai yi ba. Mu duba mu ga kenan adalci cikin musulunci. Hatta ƴaƴanka dole me ka daidaita su. A wani lafazin ma yake cewa fanɗalaka abi ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai babana ya tafi wajen manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi don ya gaya mishi, ya shaida mishi cewa ya ba wa ɗan, ya ba shi, ya bani sadaka, ya bani wani kyauta. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, shin ka aikata haka ga dukkan ƴaƴanka?
Duk ‘ya'yanka ka ba su irin wannan kyautar da ka ba shi? Sai ce kala la, sai ce a ban ba su ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqullaha wadilu baina auladikum. Ku kiyaye Allah, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, sannan ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku. Wajibi ne ka yi adalci a tsakanin ƴaƴanka. Da ƴaƴanka da matanka, duk wa'annan wajibi ne kai mai adalci a kansu. Mu duba mu gani, musulunci kullum yana kallon haƙƙin kowa. A can aka ce mana ba wanda zai kyauta ya dawo ya karɓi kyautan sai ma'aiki ga mai ɗan shi. Sannan nan kuma aka ce mana to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to inda zai zaka ba ƴaƴanka to ka ba su dukansu. Kaga kenan kar a ce to tunda an ba iyaye ƙarfi wanda za su iya su yi amfani da dukiyan ƴaƴansu, to amma fa in ka zo ka zaka ba da kyauta to kai mai adalci, ka daidaita su wajen kyauta. Allama sai kamar yadda malai bayani je yake cewa idan suka kasance kowa da bukatarsa ne, misali abin da ya shafi makaranta, watakila wannan makarantar yana primary, wannan yana university, zai kasance kudinsu daban-daban yake. Wannan kowa za ka ɗauka ka bashi daidai gwargwadon buƙatar shi. Amma wata kyauta haka kawai kai niyya ka bayar, to sai ka haɗa su gaba ɗaya sai ka ba su. Kuma wannan zai sa su mai su ma su soka. Dama mun faɗa can baya yana daga ciki hikiman kyauta ko abin da ake samu a cikin kyauta shine mai a samu ƙauna da tausayi. Duk wannan yana kawowa. Sai ka ga in kana ba mutum zai ƙaunace ka, zai so ka, zai so abun da mai zai cutar da kai ba. To kenan idan kai adalci tsakanin ƴaƴanka to dukansu za su so ka, kuma duka za su cewa a sai mahaifinmu yana son mu. To amma lokacin da ka nuna bambanci a tsakaninsu, to ka kawo mai faɗa tsakaninsu. Su kansu za su kasance ba sa yarda da wannan wanda ka ɗauka kake so ɗin. Kaga ka kawo gaba tsakaninsu. To amma abun da ya kasance wanda za ka bayar, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqullaha wadilu baina auladikum. Ku ji tsoron Allah sannan ku yi adalci tsakanin ƴaƴayenku. Kowa in za ka ba da kyauta ne to ya kasance kowa ya samu wannan kyauta ne. Idan yaran makaranta ne za su koma makaranta, suna makaranta guda ɗaya wanda duk bukatunsu nau'i ne guda ɗaya, to sai ka yi su dukansu kowa daidai. Sai dai idan ya kasance kowanne da bukatan shi daban, domin watakila bambancin shekaru ko aji ko makaranta, wanda ko a makarantar ma kar ka ce za ka ɗauki wannan ka kai shi makaranta mai tsada, wannan ka kai shi makaranta mai arha. A'a, ka sa su makarantar da zai kasance ko da dai ba makaranta ɗaya suke ba, ya kasance dai darajar makarantun ya kasance daidai. To sai san cewa me ka yi musu adalci. Kai abun da ya fi ma shine ka sa su a makaranta guda domin su tabbatar cewa ba bambanci a tsakanin wane da wane, musamman abun da ya shafi mai primary da kuma secondary school. Gara ma aka ce a ce jami'a ce, watakila wannan ya ce yana son ya karanta kaza, sai a jami'a kaza akwai, sai ka sa shi. Wannan ya zaba shi kuma ya ce ga university da yake son ya je, sai ka tura shi ma.
Don haka mu ji tsoron Allah, sannan kuma mu yi adalci a tsakanin ‘ya'yanmu. Sannan sai ya ce faraja abi faradda tilka sadaka, sai babana ya dawo da wannan sadakan sai mai da ita. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hana shi, sai ya ce a'a, wannan sadakan ba ta yi ba. Kuma yanzu haka sai ka ga so da yawa za ka ga irin wannan abu yana faruwa. Sai mutum ya ɗauki wayansu ƴaƴan shi ko kuwa ɗan shi ko ƴaƴan ɗaki kaza ya ba su kaza, ƴaƴan ɗaki kaza ko a manta da su. To fi sabilillah, me yasa bai zai kawo nan gaba ba? Kana duniya ka riba kansu, in ka je in kana tafiya kuma shikenan. Ko kuma su ringa jin haushinka, in ma ba dace ba su yi ƙoƙarin ma su sa ka bar duniya ɗin. Don haka mu ji tsoron Allah subhanahu ta'ala, mu daidaita tsakaninsu, don su ɗin abun tambaya ne a gare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa umurnin da ya mana shine mai mu yi adalci a tsakanin ƴaƴayenmu. Tunda ya kasance a zamaninsa an kawo wani ya ba ɗansa kyauta, ya ce a'a, wannan ba zai shaida ba. In ka ba dukkan ƴaƴanka irin wannan kyautan to ni zan yi shaida, amma ba na shaida irin wannan kyauta da ya kasance an ba wani sashi an hana mai wani sashi. To don haka mu kasance masu adalci a duk lokacin da ya kasance akwai mutane guda biyu ko kuma sama da biyu a ƙarƙashinmu. Kaga wannan ƴaƴa ma kenan. Kenan in kana shugabanci ko mutum nawa ne, wajibi ne ka lura da me kai adalci tsakaninsu. Ƴaƴanka ma an ce kai mai adalci tsakaninsu, bere kuma mai waɗansu. Don haka a musulunci wajibi ne ya kasance kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni mu yi adalci a tsakanin ƴaƴayenmu domin mu samu lada, domin kar Allah subhanahu ta'ala ya tambaye mu ba mu sauke wani abu ba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon sauke abin da yake wajibi a kanmu. Wannan su ne kaɗan daga cikin ayoyi da muka samu da kuma hadisai wanda ya shafi wannan me sunan wannan topic ɗin, ko abin da ya shafi wannan maudu'i shine na kyauta. Insha Allah zan tsaya a nan, sai ba shi Malam Bashir ya tashi wajen abin da ya shafi nau'o'in kyaututtuka. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala abin da muka faɗa daidai ba mu ladan shi, wanda muka faɗa da kuskure ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، ci gaba da karatu da muke akan abin da ya shafi kyauta a shari'ar musulunci. Mun gabatar da karatu abin da ya shafi menene ma'anan kyauta, rukunansa, sharuɗoɗinsa, sa'annan kuma an yi bayani akan nassoshi daga cikin Alƙur'ani da sunna wanda suka yi bayani akan kyauta, tun daga bayani akan falala na kyauta ɗin da kuma dalilan cewa kyauta ana yin shi ne saboda a tabbatar da danƙon zumunci, ko kuma domin a gabatar da wani karamci ga wani, ko a jawo soyayya ko makamantansu. Sannan kuma mun yi bayani akan hukuncin karɓan kyauta, Inda muka ce karɓan kyauta yana zama wajibi a wani lokaci, wani lokaci kuma yana iya zama haramun, wani lokaci kuma yana iya zama mustahabbi. Muka ce alkali ba zai karɓi kyauta ba ga waɗanda ba 'yan uwansa ba. Alkali ba zai karɓi kyauta ba waɗanda ba 'yan uwansa ba, domin in ya zo hukunci zai kasance ya yi son kai a kai. To sai aka haramta masa karɓan kyauta. Muka ce hakan nan yaron gida ko kuma ma'aikacin gwamnati a ofis nashi, shi ma haramun ne karɓi kyauta, kamar yadda ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki wani ya je karɓo zakka. To shi zakka idan aka karɓo, wayanda suka aikin zakkan su ma ana biyan su. To sai kasance da ya je karɓo zakka, waɗanda suka bashi sai su ma sai suka bashi kyauta shi ɗin ma. Da ya dawo sai ya ce wannan ga naku ne Annabi, sai ya ce wannan kuma nawa ne an bani. Sai Annabi ya masa faɗa ya karɓa kyautan, ya ce me yasa ba ka zauna a gidanku a zuwa baka ba? Sai malamai suka ce kenan duk mutumin da aka ɗauke shi aiki ana biyansa a wannan ofis ɗin, to haramun ne ya karɓi wani kyauta, saboda zai jawo ya kasance ya saba ka'idan wannan ofis ɗin, ta hanyar waɗanda suke masa kyauta ɗin za su iya juya wani abun da ba shi ba a cikin wannan ofis ɗin, ta hanyar watakila a yi cuwa-cuwa ko makamantansu. Sai malamai suka amfani da wannan hadisi suka bar da cewa haramun ne mutum yana aiki ya karɓi kyauta a wannan gurin ɗin. Kamar malamin makaranta yana karantarwa, watakila sai a samu wani ya bashi kyauta, haramun ne ya karɓa. Ko kuma wani yana aiki a wani ofis ko sakatare ko wani abu, sai kasance mutane suna zuwa da wurare daban-daban suna bashi kyauta, kuma suna bashi kyauta ne saboda kasancewan shi a wannan wurin. Da za a ce ba shi ba ne, ba za su bi shi gida su bashi ba. Kenan suna da wata manufa da suke da shi wurin ba da wannan kyauta din. Sai kuma muka ce kyauta idan an ba da shi, kai da aka ba kyautan din wajibi ne a gare ka ka yi mai godiya. Sa'annan kuma yana da kyau ka yi tukuici, kamar yadda ya tabbata hadisi a cikin Sunan Tirmidhi, hadisai guda biyu na Abu Sa'id al-Khudri, hadisi na 2082, sannan kuma Abu Huraira 2081, cewa yake la yashkurullah man la yashkuru nas, ko kuma man la yashkuru nasa la yashkurullah. Duk wanda baya gode wa mutane dangane da ni'imar da suka masa, to bai gode wa Allah ba. Saboda haka wannan yake nuna cewa wajibi ne idan ma kyauta ka gode ma wanda ya ma kyautan, sai nuna cewa ka gode wa Allah da ya koro ma wannan kyauta din. Sannan kuma mun yi bayani akan bambanci tsakanin kyauta da rashawa, ta yadda muka cewa kyauta shine mai abin da za ka bayar ba don kana neman musanya ba, shi kuma rashawa ana bayarwa ne saboda a karɓi wani haƙƙin da ba a cancanta ba. To insha Allah za mu ci gaba abin da ya shafi nau'o'i na kyauta, anwa'ul hiba. Kyauta yana da nau'o'i daban-daban. Nau'o'in a wanda za mu kawo a nan shine za mu kawo nau'o'i guda biyu. Akwai hibatu raqabatin, akwai kuma hibatu manfa'atin. Za a iya kyauta na kamar bawa, akwai kuma kyauta na abun amfani. Ya kasance an baka wani abu kayi amfani da shi, shi ma kyauta ne. Daga cikin nau'o'i na kyauta na wuyan din shi ma ya kasu gida uku. Akwai wanda ake yi don Allah, za ka ɗauki kyautan bawa ka ba wani don Allah, to ga ya shiga babin sadaka. Sannan kuma mun samu daman dalili a hadisi na ba hadisin Nu'man cewa me ma'anan sadaka yana iya ɗaukan kyauta, yana iya ɗaukan ma'anan sadaka, kamar inda shi wannan baba da yayi kyauta wa ɗan shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa me ya ba ma sauran 'ya'yan shi, ya ce a ya ƙarshe sai yake cewa me yaron sai ya ce faradda tilka sadaka, sai babana sai ya ƙwace wannan kyauta din. Kaga ya kira shi da sunan me sadaka, saboda maybe yayi don Allah ne. Idan har kai kyauta saboda Allah, to yana iya dawowa ma'anan sadaka. Sannan kuma ana yin kyauta saboda me? Saboda jawo ƙauna. Sannan kuma ba a dawarwa shi din ma. Idan ka ba mutum saboda Allah, to ba za ka ƙwace daga baya ba. Sannan in ka ba mutum saboda shi ma jawo ƙauna, to shi ma ba za ka ƙwace daga baya ba, sai dai in baba ne ya ba wa ɗan shi, kamar yadda muka yi bayani a baya. Sannan kuma akwai hibatu thawabi, kyauta wanda ake yi saboda me? A saka maka. La'alla watakila kaga wani yana da wani abu da kake so wani, sai ka shiga jikin shi ka masa kyauta saboda me? Ya taimaka ma da wannan din. To ana kiran shi hibatu thawabi, kamar ana cewa a zuba ruwa a ƙasa don a taka dan shi. To menene matsayin irin wannan kyauta din? Shi ma babu laifi. Shine kyauta da mutum zai yi domin a saka masa da wanda ya fi wannan din.
Amma ba tare da wai ya nemi wani haƙƙin da bai cancanta ba fa. Idan ya nemi wani haƙƙin da bai cancanta ba, to ya dawo rashawa. Wannan ya halatta, sai da Imamu Shafi'i ne ya ce bai halatta a yi kyauta saboda a ninka ma ba. Kamar talaka zai iya ɗaukan kyauta ya bawa mai kuɗi saboda la'alla watakila ya ninka masa, ko kuma wani zai je ziyara wurin wani ɗan uwan shi mai kuɗi, sai tafi masa da wasu kyaututtuka, sai kai masa, shi kuma ya tashi dawa sai ya saka masa da kyautan da ya ninka nashi. To wannan shine hibatu thawabi, kuma tana da sharadi. Shi wanda aka bashi kyautan yana da zaɓi, zai iya karɓa ko ya ƙi karɓa. Idan ya karɓa, to wajibi ne cika abin da ake tsammani a gare shi, alal aƙal ya biya wannan mutumin ɗin gwargwadon abin da ya bashi. Idan ya kashe 10,000 ko 20,000, yana tunanin 50,000 a wurinka, sai ga ba za ka iya bashi ba, to wajibi ne a kanka in ka karɓa kyautan ka bashi kiman abun da ya baka. Wannan kan wajibi ne. Idan ka ɗaura kuma ka yi karamci. Idan kuma baka bashi ba, yana da dama ya ƙwace kayan shi. Yana dama ya ƙwace kayan shi. Wataƙila ya je ya same ka, ya yi tafiya daga nan har zuwa wani gari, ya same ka, ya kai maka kyaututtuka, ya tashi tafiya, sai ka ce Allah ya kiyaye hanya, sai ya dawo ya ce a bashi wannan abun, sai sai kuɗin moto, sai ya koma. Bai yi laifi ba. Dama ai ka san cewa ya baka ne saboda me yasa? Saboda ka ninka masa. To tunda ya baka saboda ka ninka ne, kuma kai zaka iya ninkawa din, to abun da ya cancanta a wurinka sai kai karamci, sai ka me? Sai ka ninka din. Idan ka ki ninka kuma, to dole ka bashi kiman abunsa, sai tafi. Kaga baka yi karamci ba, gobe wata kila bare zo ba. To idan kuma har baka bashi ba, sai ya dawo sai ya ce a bashi kayan shi. In abinci ne ka cinye, sai ka biya, sai ya yi kuɗin moto da shi, sai ya tafi. To wannan shine abun da yake mai dangane da irin wannan kyauta din. Babu laifi a yi shi, amma tana da sharaɗi. Idan ka karɓa sai ka biya, idan baka karɓa ba kuma to shikenan, babu biya a kanka. Sa'annan sai kuma kyauta na ɓangare na biyu shine hibatu manfa'atin, kyauta na mai abun amfani. Sun kasu gida biyu kuma akwai al'ariya, ma'ana aro, sannan kuma akwai al'umri, shine ka ba mutum abu iya rayuwansa. Kyauta na aro shine ka ba mutum wani abun amfani wanda zai yi amfani da shi gwargwadon lokacin da ya gama ya dama da kayanka. Kamar za ka yi ba mutum aron alkalami ya yi rubutu ya dawo, kaga wannan aiki da ya amfani da shi yayi kuma bai biya ka ba, shi ma kyauta ne. Za ka yi ba mutum wani abu ya je ya amfani da shi ya dama da shi. Kana da wataƙila kayan aiki na gini ko wani abu, sai ya zo ya ɗauki aro, to wannan shi ma babin kyauta ne, saboda idan ya gama bai zai biya ka ba, to shi ma kyauta ne. Sa'annan kuma akwai kyauta na al'umri, shine shi kuma ka ba mutum kaman gida, ka ce ya zauna iya rayuwan shi. In ya zauna iya rayuwan shi, duran da ya mutu gidan ya dawo naka. Sa'annan ko kuma ka ce ya ɗauki ga wani gidan ka ya ringa karɓan hayan gidan, ko kuma ka ba shi wani abun hawa ko wani abu ya ringa karɓan hayan wannan abun, amma ba mallakin shi ba ne, zuwa lokaci kaza ko kuma zuwa lokacin da zai rasu sai kasance ya dawo wurinka. To shine wannan nau'i na kyauta na biyu. Sa'annan kuma sai bayani akan arruju'u fil hibati. Zan yi kyauta an fasa? To bayanai ya gabata cewa ba za a yi kyauta a fasa ba. Kamar yadda ya ce ya karahu ruju'u fil hibati qabla iqbadiha wa ba'dahu, ko kuma wa ba'dahu yahrum. Haram, makaruhi ne ka yi kyauta sannan ka fasa, amma kafin mutumin din ya karɓa. Idan ka ba da kyauta to bai zo ya karɓa ba sai ka fasa, to wannan makaruhi ne. Makaruhi shine abun da mai idan mutum ya bar shi zai samu lada, sannan idan ya aikata shi kuma bai da zunubi, amma shi abun zargi ne. Wannan shine makaruhi. To sai kuma idan ya kasance ya riga ya karɓa sai ka ce ka fasa, shi kuma haramun ne. Shi kuma haramun shine abun da idan mutum ya bar shi za a ba shi lada, idan ya aikata shi ya cancanci ya masa ukuba. To sai kasance abun guda biyu, idan har ya riga ya karɓa kyautan to haramun ne ka karɓa, in har ka karɓa kuma ka yi laifi a wurin Allah. Idan har kuma bai karɓa ba, to bai kamata a wurin ka ce ka ba da kyauta kuma ka ce ka fasa ba. Bai kamata ba, saboda ai ana yin wanda yake kyauta mutum ne wanda yake sama da wanda zai bawa galibi. To in ka ba da kyauta kuma bai kamata a ce me ka dawo daga wannan kyauta din ba. Kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisin Muslim, hadisi na 4261, yake cewa al'aidu fi hibatihi Kalkalbi yaqi'u thumma yarji'u fi qai'ihi. Wanda yake kyauta ya komo zuwa ga kyautan shi kamar kare ne wanda yake wannan amai, sannan sai ya dawo sai ya lashe wannan amai nasa. Kaga an kwatanta wanda yake fasa kyautansa da munanan ɗabi'u guda biyu. Na farko ɗabi'an ka yi amai ka lashe, sannan kuma ɗabi'an kare. Kaga an siffanta sa da kare. Kare ba dabba ba ce wanda take abu mai kima a cikin jama'a haka, to sai aka siffanta shi da wannan kare, domin ita kare ba ta da zuciya, tana daga cikin dabba wanda ba su da zuciya, wanda za a wulaƙanta ta, a ci mutuncin ta, a yi wa duka, amma za ta dawo gidan. Shi yasa wani yake ma dan shi wasiya, yake cewa ya kasance kamar kare wurin yin haƙuri, domin ita kare wurin yin karamci kai, domin ita kare idan ka bata za ta yi haƙuri, in ka hana ta ma za ta haƙura. Sai ce to ya kasance kamar kare gurin yin mai haƙuri. Hakan nan ya zo wani hadisi cewa laisa lana mathalu sau'i alladhi ya'udu fi hibatihi, ba mu da wani misali mummuna fiye da mutumin da yake mai zai ba da kyauta sannan kuma mai sai ya fasa wannan kyauta din. To sannan sai abin da ya shafi in yi kyauta, sannan sai daga baya sai in zagaya, sannan sai daga baya in zagaya sai in saya. Wataƙila ka ba shi kyautan abun, sai daga baya sai ka ce to bari ka zagaya ka saya, wataƙila kana da amfani da shi. To menene hukuncin hakan? To shi ma hukuncin shi bai halatta ba. Bai halatta ka yi kyauta ka dawo ka saya ba, ko da da kuɗi ne, ko kuma ka tura wani ya zagaya sai ya saya, bai halatta ba. Saboda me? Wayannan hadisai da ya gabata a baya cewa ba a dawowa daga kyauta. Bin Baz kuma ya ba da fatawan cewa me yake cewa alaika adamul audi fiha walau bi thamani, yake cewa abun da yafi akan ka shine kar ka komo zuwa ga kyautanka ko da ne da kuɗi ne. Kamar inda hadisi ya tabbata daga Sayyidina Umar cewa me ya tambaye manzo Allah tsira da aminci Allah subhanahu gare shi akan irin haka. Yayi kyauta ma wani ne, sai ya ga wancan din ya je kasuwa zai sayar, sai ya je tambaye manzo Allah to yanzu shin zai iya saya? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kar ya yadda ya mai ya dawo, ko da za a bashi da dirhami ɗaya ne. Misali watakila abun yanzu matsayin abun ya kai 500,000, sai ya zo kasuwa zai sayar, to ko da zai sayar ma da shi a matsayin 5,000 ne, kar ka saya. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kenan. To kasancewar lokaci yayi, za mu dakata a nan. Insha Allah gobe za mu zo mu karasar da bayani akan abin da ya shafi hukuncin wanda zai kyauta ya yi gori, da kuma misalai da za mu samu daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin kyautan shi da kuma karamcinsa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka ma malamai da alkhairi. Sai ƙarin bayani guda ɗaya da za mu game da hadisin Nu'man bin Bashir da wancan mahaifin nashi ya kira wannan abun, ko kuma Nu'man bin Bashir ya ce sai mahaifina ya dawo sai an shi sadaka ɗin. Sadaka a matsayin kyauta ɗin shine shi mahaifi ko kuma wanda yake ciyar da iyalan shi, kaga ciyarwa dole ne, to in ka ciyar ka sauke nauyin dole, za a baka lada, kuma za a baka ladan sadaka ɗin. Shi yasa ya kira ta sadaka. Kaga kyauta ne ya ma iyalan shi, ya ma 'ya'yan shi. To inda a ce dukkan su ya ma kyautan, yana da ladan kyautan, kuma za a kira shi sadaka saboda dama nauyinsu yana ƙarƙashin shi. Shi yasa hatta nauyin iyalanka da kake ba su abinci ana rubuta maka ladan sadaka bayan ladan wajibin da ka sauke a kanka. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a cikin hadisin, sai ya kira kyautan a matsayin sadaka, kuma yana zama saboda babu tabarru ne. Babi ne na ainihin kaman mutum ya bayar da, ya fitar da wani abu na dukiyan shi, yana son abun amma ya fitar da shi. To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah gobe malamai za su dora daga inda suka tsaya. Fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.